Alhaji, wai ina ɗan Bello da Dagus ne? Kwana 2 fa na daina ganin sa a gidan nan.
Baka san abin da ya faru ba? Na kai su makaranta a koya musu turanci tun daga primary 1.
Ɗan Bello da Dagus?
Eh.
Makaranta? To wace makaranta?
Makarantar Ɗan Bello Kids, inda za a koya musu turanci tun daga primary 1 zuwa primary 6.
Amma Alhaji, makarantar kuɗi ce ko?
A yaran talakawa, kowa da kwama zai iya shiga. Sannan malamin ƙwararre ne, a ƙasar waje horo.
Ka Alhaji, amma ba shirga mai ita kake yi ba. Ta ya za a yi yaran talakawa su samu ilimin turanci na firamare tun daga firamare 1 kyauta, kuma malami ne wanda ya karatu a ƙasar waje shi zai koya musu? Ai sai 'yan siyasar Najeriya su yi ciwon zuciya.
Za ka yi mamaki. Yanzu aka ɗauki waya akan TikTok ko Instagram ko YouTube, ka yi search Ɗan Bello Kids. Yi maza ka yi search Ɗan Bello Kids, sai ka yi like, ka yi subscribe, ka yi follow.
A to Alhaji, ni ma bari in sauri in searching ɗin Ɗan Bello Kids domin ni ma in koyi turanci cikin sauƙi, kuna ɗan ringa burge masu ɗan jajayen fatan nan.
Sannan idan za ka sa yara su kalla, ka ba su abin rubutu, takarda da su ringa rubuta duk abin da suka koya. Sannan kuma idan ka duba cikin comment section ɗin wannan bidiyon ma, za ka ga account ɗin Ɗan Bello. Kawai ka danna, sai ka shiga, sai ka yi follow. Ku kuma fa me kuke jira? In maza, ko ba don ku ba, ko don yaran ku, ku shiga ku yi like, ku yi follow, ku yi subscribe domin yara su ringa koyon turanci cikin sauƙi kuma nishaɗanci.
To kun ji dai abin da Alhaji ya faɗa. A koya wa yaro turanci tun yana ƙarami, saboda duniyar yanzu sai da turanci kuma a nishaɗance. Haba, me yafi wannan? Ga sauƙi. Ku maza ku yi search, ku yi follow.